يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أيها مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu da azumin wannan shekara, Allah ya ba mu ladan shi. Ubangiji maɗaukakin sarki yana bayyana wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin wannan Alƙur'ani mai tsarki mai girma abubuwan da suka auku tsakanin annabawansa da aike su ga al'ummun da suka riga Larabawa, wayanda annabi yana daga cikinsu kuma ya zo musu da Alƙur'ani mai girma. Cikin waɗanda ya ba shi labarinsu abin da ya auku tsakanin Annabi Ibrahima wanda yana Iraq da sauran wato mutanensu, mutanen zamaninsa, zamanin Namrud bin Kan'an. Walaƙad ataina Ibrahima rushda. Ubangiji yana ce hakika mun ba Ibrahim alaihi salam shiryarsa, mun ba shi ilimi, sanin halal da haram da kuma sanin abin da yake wato na shirka da na tauhidi duk gaba ɗaya mun ba shi, mun nuna, mun koya masa wannan tun gabanin wato abin nan aikowansa, tun lokacin da yana yaro. Allah Ubangiji ya koya masa hujjarsa, ya koya masa ilimi, ya nuna masa gaskiya, ya ba shi hujjar da za ta tabbatar da gaskiya, ya sanar da shi da wannan wato sani na sosai. Min qablu wa kunna bihi alimin. Allah Ubangiji yana ce lalle mun kasance muna sane da shi da abin da ya tantu da shi.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Ka tuna lokacin da ya gaya wa babansa da jama'arsa, menene wa'annan gumakan da kuna musu bauta, menene hakikaninsu wa'annan gumaka, me amfaninsu?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Qalu, sun ce masa, wajadna aba'ana laha abidin, wato mun tarar iyayenmu da kakanninmu suna bauta musu, ba wata hujja. Dama hujjar jahili, ai mutane suna yin abu kaza ni ma na yi, amma mai hankali dole zai binciki abun ya san hakikanin shi, shin daga wane ne ya zo umarni, ko kuma yin wannan abu daga wane ne, daga Allah ne ko daga waninsa. To Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya koya masa hujjarsa tun farko. Ya tambayi mutanensu, wayannan gumaka da kuke bauta musu menene hakikaninsu?
Suka ce ai mun tarar iyayenmu da kakanninmu ne suna bauta musu tun da, ita ce hujjarmu.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Qala, sai ya ce masa, ya ce ma babansa, laqad kuntum, kun kasance ku, antum ku da wa aba'ukum da kuma iyayenku, fi dalalin mubin, kuna cikin bata bayyananna, cewa kuna cikin bata ne kuka bi wa'annan gumaka. Ai ba a bauta ma gumaka, ba a bauta ma wani makhluki wanda yake Allah ne halicce shi.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Qalu, suka ce masa, shin maganan nan da ka gaya mana ka faɗa wasa kake yi ko da gaske ne ka faɗe shi? Da gaske ne kana nufin wa'annan gumaka ba su da amfani kuma iyayenmu da kakanninmu suna cikin bata? Da gaske ne kake ka faɗi haka, wato da gaske ne ka faɗe ta?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن.
Sai ya ce musu, i, na faɗi wannan da gaske ne nike nufi. Abinda na faɗi wannan dalilinsa cewa Allah shine Ubangijinku, Ubangijin sammai da ƙasa, allazi fatar, wanda halicce su, shine Ubangijinku. Wa ana ala zalikum min shahidin, kuma ni shaida ne akan cewa Allah shine mahalicci. Wayannan gumaka ba su da ikon yin komai, wato sun halitta ne kamar ku, ba bambanci tsakaninku da su, balle ku yi musu ibada.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Tallahi la'akidanna asnamakum, kuma zan rushe waɗannan gumaka naku, na rantse da Allah sai na rushe waɗannan gumakan ku bayan kun je sallar ku da kuke yi na gumaka a jeji. Shi ma an ce masa ya tafi tare da su, amma shi ya ƙi tafiya, ya nuna ba shi da lafiya. Shi ne maza Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce Annabi Ibrahim bai taɓa yin magana wanda yake ba da manufa ba, wanda za a ɗauke shi kamar ƙarya ne, sai uku. Lokacin da yake wa Fir'auna ya nemi matan shi, ya ce ‘yar uwata ce, wato ‘yar amminsa ne, amma dan uwa in an faɗa shi ne wanda uwa ɗaya, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, ta shi yake ‘yar uwata ce. To wannan kaga ya faɗe ta ba daidai ba ne a bisa urfinsu, amma wajen urfin mu a nan ai dan uwanka ko na addini ko na ƙasa ko na abin nan duk dan uwanka ne, in ka faɗe shi baka yi ƙarya ba. Annabi Ibrahim ya faɗi haka. Haka kuma lokacin da aka ce ya je tare da su bauta gumaka, ya ce inni saqim, ni bani da lafiya, ba zan iya tafiya ba, don ya zauna don ya rushe waɗannan gumaka. To wannan ma kalma ce wadda yake ba daidai ba.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Fajalahum juzazan, ya rushe su, ya sanya su yanke yanke, duk ya bata, wato ya halakar da su. Illa kabiran lahum, sai babban su din ne ya rataye gatari a wuyansa, ya bari su zo su da su gani. La'allahum ilaihi yarji'un.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Qalu man fa'ala hadha bi alihatina, wane ne yayi wannan wato akan gumakanmu? Lalle azzalimi ne wanda yayi wannan. Sai wasu cikin mutanen gari sun ce qalu.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Ji a cikin gari wani yaro, wani saurayi ana ce masa Ibrahim, shi ne yake zagin su, yana bata su, yana ce gumakan ba su da amfani. Ko watakila shi ne ya yi wannan.
قالوا فاتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Qalu fatu bihi ala a'yunin nasi, a zo da shi gaban mutane, gaban kuma sarki abin nan Namrudu, a zo da shi a can gaban sarki, so don mutane su ba da shaida, la'allam ya shadun, don su halarci tambayan da za a yi masa, kuma su ji amsar da zai bayar, kuma su ba da shaida akan abin da za a yi masa.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Da aka kawo shi gaban sarki sai aka tambaye shi, Kai ne ka yi wannan da gumakanmu ya Ibrahim? Kai ne ka rurrushe su, ka sare su, ka zubar da su haka, kuma ka rataye gatari a wuyan shi babban su?
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Sai ya ce,
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Ya ce to ai ku tambaye su, wato wannan babban su shi ya yi musu wannan, shi ya sare su, ya rushe su, kuma ya rataye gatari a wuyansa. Ku tambaye su in suna magana. Idan suna magana to shi kenan abinda kuna yi daidai ne, kuma shi kuma wannan gunkin da abinda ya yi musu daidai ne.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Sai suka gane ashe ba yana nufin abin da ya faɗa ɗin nan cewa a gumaka babban su shine ɗin ba shine nufinsa ba, shine kalmar da ya faɗe ta ba na gaskiya. Na uku, faraja'u ila anfusihim, da suka ya ce musu to ku koma ku tambayi babban su wanda shine babba gare su, ku tambaye shi wa ya yi musu wannan in dai suna magana. Faraja'u ila anfusihim, sai suka koma ga kansu, sun yi wa kansu, wato sun ba kansu laifi. Faqalu innakum antumuz zalimun, ku ne azzalimai, kun zalunci kanku da cewa wato za ku tambayi Ibrahim irin wannan tambaya.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Thumma nukisu ala ru'usihim, sai suka koma wa kansu. Laqad alimta ma haula yantiqu, kai ma ka sani waɗannan gumaka ai ba sa magana. Yace to ba sa magana kuna bauta musu.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Qala, sai Ibrahim yace musu afa ta'buduna min dunillahi, shin da hankulanku da komai naku da abin da Allah ya baku na fahimta kuna bauta ma wanda baya amfane ku da komai kuma ba zai cuce ku da komai, ba shi da ikon yin komai, gumakan nan?
أف لكم ولما تعبدون من دون الله.
A fura wuta a cikinta, a ajiye shi a cikin majajjawa, a jefe shi ya je faɗi a cikin wannan wuta, wutan ta ƙone shi, an huta daga fitinarsa.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
To ƙulna, da suka shirya wannan aka ƙona wutan, har tsuntsu ba a iya wuce tsakanin wannan wuta da sama. To ƙulna ya naru, ubangi ya ce kuma a lokacin da aka jefe shi ɗin nan, wato mala'ikun ruwa sun zo sun ce masa ko zai musu, yana son su nemi su roƙi Allah ya ba su izini su zubar da ruwa akan wutan ne ko ya za a yi. Jibril ya zo masa ya ce masa ai sanin shi abin da nake ciki ya fi tambaya na, saboda ka gare ka kam dama bana da buƙata, ga Allah kuma ba zan tambaye shi ba don shi ya san duk abin da nake ciki.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Qulna ya naru kuni bardan, mun cewa wuta ki kasance sanyi wa salaman, kuma sanyi mai lafiya, ba sanyi mai sa cuta ba, ala Ibrahim, ga Ibrahimu alaihi salam.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Wa aradu bihi kaidan, sun nufi wato sun so su yi mishi sharri, sai dai Allah Ubangiji ya rushe makircin su da sharrin su duka, ya maida su su ne masu taɓewa, masu hasara, ba su yi nasara a kansa ba, shi ya yi nasara a kansu. Ya zauna a cikin wannan wuta kwana 40, wasu sun ce kwana 50, ana ta ƙone wutan, amma Allah ya maida wannan wutan wani gida ne mai daɗi, mai zaman daɗi. Duk abin da ya nema yana samu, mala'iku suna kawo masa, ba shi da wani wahala, ba shi da wani abun nan, har dai wannan lokaci ya wuce ya fita. Ya ce a rayuwarsa ta duniya bai taɓa zama mai daɗi a wuri mai daɗi kamar wannan lokacin da aka jefa shi cikin wuta ba.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Da Allah Ubangiji ya ba shi nasara akan Namrudu, Kuma Namruzu Allah ya mishi bala'i, abin nan sauro ya shiga a cikin hancin shi, yana ana so a cire shaidan, ya ce masa ai da ka yarda za a yanke kanka nan za mu sa maka kai na zinari ya fi maka. Ya ce ya yarda a yi masa. Sai aka yanke wuyansa, daga nan ya rasu. Mutane shi suna kuka, Iblis kuma yana dariya. Wato shi da ya yi nasara akan wato kashe wannan Namruzu. Jibril ya ce masa ka kashe wannan mutum, ka yi wannan saboda Allah ya gafarta maka ka samu aljanna? Ce a'a, na yi dai don in yi dariya ne, ba wani ba ban yi shi don in shiga aljanna ko abin nan ba. To haka dai wato Allah Ubangiji ya halakar da Namrudu, ya ba Ibrahim da Lut kuma, wa Lut dan dan uwan shi ne, ya girma tare da shi, ya ba su dama su fita daga ƙasar Iraq su zo ƙasar Sham ta hanyar Masar. To da suka je Masar ne aka ba shi Fir'aunan lokacin labarin cewa Ibrahim wani bako ya zo yana da mace babu irin ta wajen kyau. Wato shi kuma bakon bai san kowa ba a garin nan ya zo. Fir'auna ya ce to ai ina so matan nan a kawo min ita da dare. Sai aka kawo masa ita. Ya ce mata in kin je, shi Annabi Ibrahim, in kin je wurin shi, wurin wannan azzalimi, ki ce yar uwana ni na tambaye, an tambaye ni nace ke yar uwata ce, to ke ma ki ce ke yar uwata ce, kar ki ƙaryata ni a gaban su, ki faɗi dai abin da na faɗa ɗin nan. To da ta je ya tambaye ta shi Fir'auna, ta ce ni yar uwarsa ne. Ya ce to shikenan. Ya miƙe hannu zai kama ta, sai hannun ta kange ta bushe. Sai ya ce mata ku roƙi ubangijinki ya bar hannuna, ni ma zan barki. Sai ya bar ta, sai ta yi addu'a ta Allah ya bashi lafiya. Daga nan kuma sai ya koma ya miƙe hannu kuma har sau uku. To ƙarshe dai Allah da na ƙarshen nan da kyar ya samu lafiya, sai ya ce to ki bar wuri na ki tafi. To sai ya ba ta kyauta Hajara, ita kuma baiwa ne, yake mata da wannan ta yi miki aiki don na bata miki lokaci, ki je wajen ɗan uwanki ku tafi, ba na son ku a ƙasata. Sai suka fita, Hajara kuma tana tare da wato Sarah. Daga nan aka fita. To da aka fita, ita Sarah ta ga ba ta haihuwa, kuma ta ga wannan yarinya watakila samu ɗa, amma lokacin sha'anin kishi bai tasar mata ba. Sai ta ce ma Annabi Ibrahim na baka wannan yarinya kyauta. To shi kuma ya karɓe ta baiwa. To sai ta yi ciki ta haifar masa da Ismaila. Lokacin da ta isa ta yi kyau, sai ita ce mata ba da shawarar a fuffuda masa wato hancinta da kunnuwarta don a ɓata ta. To amma abun sai da ka ta je kasuwa kuma wata take mata tsofa, ta ce ai ya kamata a sa miki zinari da abubuwa na ado a cikin wuraren da aka fudan nan, za ki fi kyau. Kuma sai ta yi, aka yi mata, sai ta zo, sai abun ya ba sai na Ibrahim sha'awa, kuma ya dami ita Sarah. Sai Allah ya yi masa wahayi cewa ka ɗauki wannan baiwa ka kai ta can Makka inda ɗaki na yake, ka zaunar da ita a can, wato ta zauna a can ɗaki da mala'iku suka gina ɗin nan, wurin yana can. Daga baya yaron in yayi girma, yaronta in yayi girma zai iya ya sake ginin shi, kai da shi za ku gina shi, za ku sake ginin sa. Wannan gida ya zama nashi, shine wurin shi har lokacin da abin nan lamarinsa zai bayyana. To haka dai aka yi. Annabi Ibrahim ya ɗauki wannan Hajara da.